Mai maciji daure duna ba su gaba jan zaki mai ciniki faɗa mahori mai. Allah wadda ki duniya. Ɗan wani ya santa duniya ga. Ɗan wani ya san abin nuhi. Ila ila Allahu duniya.
Ta'ala wa barakatuh. A masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, assalamu alaikum, kamar yadda kuke ganin mu har ila yau dai za ku gan mu gani yau gani ga babban bako, wato wanda da yawa mutane za su so a hirarraki da muke yi da manya-manyan 'yan dambe su ganni da wannan bako, wato Ɗanladi Kwandari. Amma kafin ce komai, tun da dai Allah ya sa gashi yanzu muna tare da shi, kafin mu ɗora hirar da za mu ɗora, tunda Allah ya sa ya to daga nesa gashi kuma har ya zo har jihar Kano ya zo ya same ni, to za mu ɗora wannan hira a ɗan gurguje kafin Allah Ubangiji ya sa kuma in samu lokaci in same shi har gida, dan ina nan Allah da dai ana raye zan je in same shi. Amma kafin in ce komai, Ɗanladi Kwandari, ina so za ka yi wa masu jawabi bayanin sunanka da inda aka haife ka.
Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Ni Ɗanladi Kwandiri mutumin Ancau ne.
Na'am.
A Ancau aka haife ni, bacin haife ni Ancau gagara ta kai ni wannan harka. Ni a wannan dambe da na kama ban da mai gida. Ni ne mai gidan kaina. Muna nan muna nan muna nan muna nan ana dambe shi aka ɗauke shi zuwa Kaduna. Aka je mace dambe da su Mamman su na mai ango su Lawalin Jibiya sauran sai kulan huɗu nan duka ba wanda ban dambe da shi ba. Duk gurma inda ke dambe dai babba ne a lokacin ba wanda ban buga dambe da shi ba.
Na'am.
Kuma kowanne zan buga da shi nan ya fa kauce mun ne ba dan Allah ya kauce mun ba.
Gaskiya ne.
Ni kuma kullum za mu yi dambe da kai ka buge ni, to kullum sai na kama ka. Shi dai in ba za ka yi ba.
To, alhamdulillah, wato Ɗanladi Kwandari, kamar yadda na ji kayi wani batu a baya ka ce baka da mai gida, kai mai gidan kanka ne. Misali zan ce waye ya fara koya ma dambe?
Ni ba wanda ya fara koya mun dambe, ni na koya da kaina.
To, fitowa kai ka gani ana yi ka.
Saboda mu dambe gadansa muka yi.
Na'am.
Yau da muka gare shi kuma mu a nuna mana shi a gidanmu ba, amma gagara ta kai ni na koyi dambe. A ran na fara damben ma a ran nan mungun kisa ne.
Na'am.
Wallahi sai da ake shige bai sama da awa 2 ma bai dawo da yake ba.
To Ɗanladi Kwandari, lokacin da ka fara dambe da wa ka fara yin dambe?
Da na fara dambe da Gurgu Mai Aljana na fara dambe.
Gurume.
Gurgu Mai Aljana.
Gurgu Mai Aljana.
Eh, da shi na fara dambe a Fambeguwa.
Na'am.
Da fara dambe shi a Fambeguwa kuma Allah ya bani sa'a da kafa ma na buge shi. Da ni in ban samu Kano to zahiri zan samu kafa. Kuma in Allah da sai ya nasara da kai na sama kafan na buge. A gani?
To yanzu Ɗanladi Kwandari, a abokanan dambenka wanda kuka buga wasan dambe a da da kai da su. Mun san cewa akwai duk wani ɗan dambe wanda zaka ga yana yin dambe zaka ji cewar abokanan dambensa zai je yana shayin wani. Ɗanladi Kwandari, ko akwai wanda yake shayi a harkar dambe?
Ni a harkar dambe har na gama dambe na bar shi ba wanda ke shayin sa, wallahi sai da ai shayi na. Dan in zo gari da wasu ma gudu suke, kuma suka gudu kuma zan bi su. In na bi su ɗin nan muka je muka buga dambe da wani, to ba za su kwana garin ba. In kuma tambaya ce wani sun taso, to zan tambaye ina suka zo kuma zan biyo su.
To Ɗanladi Kwandari, misali mun ji kayi magana a baya da kai ɗan tofa magana ka ce mu Gurmaɗa wato da Jamusawa, kamar yadda kai magana. Mun san dai cewa Gurmaɗa jarumai ne an ce ko a da a inda muke ji. Kuma mun ga cewa lokacin da Gurmaɗa suke tashi kamar su murigayi Garban Taka Lafiya da sauransu dai, mu ce su Balan Bakushi dai a ce yaransu ne, a kamar wa'annan jaruman da kuka yi, yaya wannan batale ya damben ku yake kasance da su?
Yawwa, ni idan muka kama dambe da su kaga muna dambe da arte ne, na kashe arte ta ya fi biyar. Mamman Rahama ka ruwa duk ba wanda ba na buge shi. Ni ruwa ma bai taba kashe ni ba.
Shi ruwan Gurmaɗa.
Eh, ruwan Gurmaɗa. Baya ga haka kuma sai shekarar mai laya zuwa su a cake duk sauransu duk ba wanda ba na bubbuge shi gurma nan. Daga nan wace muka dawo su Garba Taka Lafiya, su Reza, su Balan Makoshi, duk ba wanda ba muka dambe da shi ba. Dukkan su mun muka dambe da shi mun sha wuyan juna mu wa'annan guda uku.
To To yanzu misali, Ɗanladi Kwandari, akwai wanda za su ji hiranmu da kai kuma wanda za a same su su ma har yanzu wasu suna raye a wanda suka kalli irin damban ku a da wa'anda kuka yi. Yanzu misali a kaf Gurmaɗa za mu ce za mu ɗauko su gabaki ɗaya. Mun san cewa dai a dambe duk jarumtar da mutum ya yi, wani zubin ana samun akasi, kaga cewa wani yana bin sa kisa ko a duk Gurmaɗa yanzu a zaka cire wanda kake da fushinsa, wanda ya taɓa bige ka baka taɓa rama ba?
Ni wanda muka yi zamba da shi na kai duka na faɗi, Balan Bako shi. Kuma tun daga wannan karo, daga wannan shekarar mu ƙara haɗuwa shi har kwana yanzu.
Har kwana yanzu.
Eh.
To wato yanzu dai a tarihi za mu ce Balan Bako shi yana bin ka kisa ɗaya.
Yawwa.
Na'am.
Kaga shi Reza ma mun yi damba da shi. Shi ma ina bi na kisa ɗaya. Ni ne ba da musu kisa, kuma shi ma tun da muka yi damba da shi ɗayan nan bai fi ƙara da mun yi damba da shi ba.
Shi dai Zaɓin za.
Ya Reza Maza. Daga nan kuma da muka tashi sai na dawo kan Garba Taka Lafiya. Shi wannan shi ma ya kashe ni.
Ya bige ka.
Ya buge ni, ban ɗau fansa ba. Na nan ɗau fansan da ya kuma Allah bai nufa mun ƙara gaura da shi ba.
Eh, ha Allah gashi ya
Yawa. Baya ga kuma da muka taso kan Gurma Dudi sauransu, kaga Arti ne muka zama da shi ma ni da kafa ma nake doke shi.
Shi Altine.
Arti ne. Ya sha samun guba a dambe muna yi da shi, doki kafa na da guba da komai, kuma a tashi zan sha magani a wurin zan zubi da ita. Ni ba su taɓa cutar da ni ba wallahi, sai dai cutar da su. Duk wasu gurma da kashi na wallahi in dai masu yanda tun daga kan sun gundumi gundumi ga ɗan shanan gundumi kin da madai a Maiduguri.
To ai mun ga cewa Gundumi, kamar inda ake faɗa, Gundumi tsoron dambe yake, tsoron yin dambe ake da Gundumi da yawa. Yanzu ko kai kun taɓa yin dambe da Gundumi?
Ana kama shi a Maiduguri yaƙi ani ko aljannu in ya fito siffan mutane ya shigo da mazan kama shi, kuma sun yan sa shi in Allah yadda. Wallahi sun yan sa shi insha Allah.
To yanzu kamar inda kamar ka dan taɓa ɓangaren Gurmaɗa, mu da ɓangaren Jamus. Yanzu a ɓangaren Jamus waye kake da fushinsa wanda gashi yanzu wa?
A ɓangaren Jamus ban da hushin kuwa. Ɓangaren Jamus ni na kashe su ba wanda ya zo ya ce zai fasa gari. Na kashe Jamusawa da yawa, don wasu ma sun mutu, wasu ma na manta su, amma yanzu zan iya faɗa maka man kusan guda 10.
A Jamusawa?
A Jamusawa, eh. Kaga a Jamus, kaga na yi dambe da Bago dan uwa, na kai shi. Kisa wajen 10 nake musu ma. Na yi dambe da Bahar Bature mai ɗan dutse, na buge shi, shi ma ba fansa. Na yi dambe da Habu da Badiga, na buge shi ma ba fansa. Na yi dambe da Alkwaran Ganuwa, babu fansa. Na yi dambe da Amin Tambuwal, babu fansa. Na yi dambe da Garwa na Wunka, shi ma ba fansa. Na yi dambe da Aminu Tambuwal, shi ma na kai shi nan.
To kamar ya za mu ce Shehun Lumu ba?
Shehun Lumu ne kuma Allah ne bai haɗa mu da shi ba, amma inda Allah haɗa mu da shi ai za mu dambe da shi. Wallahi da Allah haɗa mu da shi Bago Mara Bago, shi ma mun yi dambe da shi, na kai shi a Kaduna. Daga sannan bai ƙara dambe da ni ba har kwanan gobe kuwa.
To yanzu misali a wayannan damba da kai, misali a kashe-kashe wanda kai, wanne kisa ne wanda ka taɓa yi ya baka tausayi a dambe wanda ba za ka manta da shi ba?
Kisan da ya bayan tausayi sai na Sani Sangon. Tun da Sani Sangon kin da masa ni kai na ya ban al'ajabi, ya ban tausayi wallahi.
Sani Sangon.
Sani Sangon, tun da dukan da nama na farko da ya taso, ya taso na tare shi, wallahi da ni yanka mana shi a nan sai da fatan idan ya ta sako.
Subhanallah.
Sai gaba ta galibiya sauran suka ce bar dan man, ya ce bai bari. Yace shin ko uwarsa mutum zo gurka ce ba wanda ma bashi bari. Na tsinka zaransa. Na ce to ku ya mutum yana san dambe ku ba ku son yayi dan ne mu da yake kashe mu fa. Saboda ku ƙyale shi ko mai dambe. Na san da yake mahaukaci ne, muna taka dambe da shi ya tuwa guje. Ina tuwa gujen nan kuma taka da mai tuwa guje kwanci da kafa na ya shi ya ko yayin da da nake so yi mun daidai na soka mun laushi ya ji.
Shi ma.
Eh, shine wannan da zo na shi ya taso ya riƙe ni, mai hoto kan biya na mai na ce masa ni ban riƙe komai ba sai ikon Allah. To shi ne.
Wato shine kisan da kai ka tausaya wanda kai. To Ɗanladi Kwandari, kai kuma wani kisa ne wanda aka taɓa yi maka wanda ya baka mamaki, wanda aka kashe ka ma baka san an kashe ka ba?
Ni a dambe ana kashe ni amma ba ta umma wannan irin kisan ba wallahi. In kai mu wannan kisan sha Allah zan faɗi tunda ba ɗaukan ne akan yin yawo da shi ba.
Gaskiya ne.
To amma ni ba ta umma kisan da aka zo aka ɗaga ni aka yi na gefe ba. In an kashe ni ma wallahi da kaina zan tashi. Zan yunkura ni daga abina.
Gaskiya ne.
Amma ni ko wallahi in na kashe sai an daga.
To yanzu misali Ɗanladi Kwandari, akwai garuruwa da yawa wanda a zamanin ku an yi damba sosai inda ake yi. Wato Ɗanladi Kwandari, a wanne gari ka fi jin daɗin yin dambe?
Ni duk garin na je, wallahi duk garin na je ina jin daɗin yin dambe. Kaga a Lagos a lokacin muna dambe a Gumalu, Ni a kudu gaba ɗaya ni babba, kuma duk katon da ya zo arewa zan tare shi. Shi ne shekara kusan 3 ina damba a Lagos ni kaɗai ne a kudu kafin yan uwa su zo. Da kowa ya zuwa arewa nan to dama ni ne. Kuma har kwanan gobe abokan suka zo aka samu bako a arewa, to ba ni gwada zurfin ruwa sai dai ni.
Gaskiya ne.
In na shiga ruwan suka ga ruwa ya kama ni, to ba su shiga ba. Amma kuma in na shiga ruwa suka ga na fita, to insha Allah za su shiga. Su ma.
Yanzu misali ɗan Ladi Kwandari, a damban ku wanda kuka yi, mun san ga jarumta dai da kai kamar yadda muke ji, wasu ma ƙasa ƙasa, wasu ma a yanzu da muke ji duk gabaki ɗaya a tarihi nuna yanzu duk duniya insha Allah rabi ba da daɗewa ba za ta ganka kuma za ta ji ka, wanda ma a gabansa a da ka yi dambe ka abin nan. Yanzu a duniyar dambe, tun lokacin da ka daina, ka kai shekara nawa da daina yin dambe?
Yanzu yin dambe na hawa shekara 20.
Da daina dambe.
Da yin dambe na. Kuma tun da yin dambe na ba na zuwa ko ina, ina gida, ina aiki, ina harkokina, ina leburanci na, ina zuwa gona. Shi wannan kalan yalla bai ɗauko ni muka ci, amma in ban da ka bana zuwa ko ina tun da yin dambe.
Gaskiya ne.
Wallahi.
To yanzu akwai masoyanka da yawa wanda za su so su ga wannan hira tamu da muka yi da kai, kuma in Allah so ya da wata ina nan zan zo har yankin ku, za mu mi nitsatse hira sosai da kai insha Allah akan jarumai wanda kuka buga damba da su a baya. Wato ko Dan Ladi Kwandari yana da lamba? Saboda akwai masoyan da za su zo su samu lamba ka, wasu za su iya kiran ka, za su yi ma alheri ba tare da ma sun abin nan ba.
Akwai number.
To lamba ka riƙe ta ne aka ko kuma?
Tana ka.
To ya kamar ya cikin mana so.
090.
090.
22.
22.
8.
8.
3.
3.
4.
4.
5.
5.
00.
To 00.
Yeah.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, kun ji mu da wato Dan Ladi Kwandari, kuma kun ji yadda muka tattauna da shi akan jarumai wanda suka buga dambe. Wato ku ci gaba da biyo mu dai ni musu babu Kano YouTube kamar yadda kuka saba kuke biyo mu insha Allah rabi. Wato kun ji dan lamba Dan Ladi Kwandari, Dan Ladi Kwandari, masoya za su iya kiransa su kuma gaisa su yi zumunci tare da shi in Allah so ya da. Kada ku manta da ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Dan Ladi, mun gode, Allah saka.
Kuma ina ma masoyan mu, yan kallon mu ko da arewa, muna musu gaisuwa na ban girma. Yawwa, mun gode musu kamar yadda suka rungume mu. To insha Allah muna nan muna musu ruwa, Allah ya saka musu alkhairi.
Amin amin.
Yawwa, mun gode.
To a ƙarshe akwai ainihin zan ce yallaɓai wanda suka yi mana kamar jagora da shi da Ɗan Ladi Kwandari, wato shi ma ya tako ya taho muka zo muka abin nan da shi, kuma in Allah da yanzu shi ma za mu ɗan tattauna da shi na minti 1. Wato yallaɓai, kamar kai da kai yo jagora ka kawo mana Ɗan Ladi Kwandari muka tattauna da shi a wannan guri, me za ka ce wa al'umma?
To jama'a, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ni dai na kasance ma'abocin kallon wasan dambe ne. Ko a zahiri ko a YouTube.
Gaskiya ne.
To idan na shiga gidan kallon dambe da dan Allah kuma zan kawo shi gidan dambe domin jama'a su gan shi yana nan a raye.
Nan ka Eh na'am.
To wannan abu ne ya bani sha'awa ya sa na zo na kawo shi har nan gidan dambe na Kano.
To gaskiya ne labai, kuma mun gode da wannan kai ma tsaraba da ka kawo mana, don wannan tsaraba ce babu wanda masoyansa za su gan shi, kuma in Allah so ya da za ku ji masoya wanda za su yi ta kiransa in Allah ya so ya da. A kada ku manta ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Mun gode, Allah saka da alkai ma da kuka taho da shi ainihin wato Dan Ladi Kwandari, kuka tako kuka taho. Ko Dan Ladi, kai ma yanzu kana taba damban ne kai?
A'a, ni ba na yi. Ni dai supporter ne.
Kai dai supporter ne.
Eh, tun da na girma nake supporter, nake zuwa kallon dambe. Ko ina ake yin shi zan iya biyan kuɗin mota, har Allah ya hore min ni ma na sayi mota ta wata kaina, nakan je kallon dambe ko ina ake yi. Kuma wannan bawan Allah dai yana tare da mai gidana, mai gidana shine silar da yasa har na san shi. Duk inda mai gidana zai je, in je wajen kallon dambe ne shi yake ɗauka ta muke tafiya tare. Shine dalilin da yasa yau ma aka zo da ni muka zo tare da shi.
Gaskiya ne. To mun gode, Allah saka da alheri. Masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, Dan Ladi Kwandari dai kenan, mazan jiya kenan, wanda suka ba da wato babbar gudunmawa a harkar wasan gargajiya a damben Najeriya kamar yadda kuke kallo. Kuma insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu, wataran Allah da za ku ganna har garin su, kuma za mu tattauna mu ci gaba, za mu sabo hira da shi in Allah da. Mun gode, Allah saka da alheri.